Koran fa da ta min a gida, tana kore ni, ta kore ni a gida ne wai bana kishinta saboda na je na yi lesbian da wata ba da ita ba.
Allah ya tabbatar da alheri.
Sweetheart, sarki ya mun faɗa, ya ce mun ko me kika man ya
Amma ka san doctor.
Labarin mahaifiyar da take maɗigo da 'yar cikinta. Ali Nuhu ya tofa kan auren G-Fresh da Sadiya Haruna. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani labari da ɗumi-ɗuminsa ya baza shafin TikTok, inda yanzu haka ake ta Allah wade da wannan al'amari. Wannan al'amari dai ba komai ba ne illa Aminu J Town da ya taho da wani labari mai firgitarwa a shafinsa na TikTok, inda ya wallafa cewa wani labari ne inda wata mahaifiya take maɗigo da 'yar cikinta. Inda Aminu J Town yake ba da labarin cikin karkarwa, sannan kuma yake nuna rashin jin daɗinsa game da wannan lamari yadda ya faru. Lalle jama'a, idan baka mutu ba to da sauranka a duniyan nan, saboda zaka dinga ganin abubuwa da dama. Ga dai ainihin cikakken labarin yadda abun ya faru, sai ku gane wa idonku daga bakin Aminu J Town. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa mana. Ku sha kallo lafiya.
Jama'a, bari ba ku wata labari na wani abun mamaki da ya faru jiya, wanda in wani ne ya kira ni ya bani labari ya ce min haka yana faruwa, ni ne mutum na farko da zan fara karyata shi. Sai aka yi sa'a kuma aka yi abun akan idona, ko kuma in ce a kunne na. Muna zaune da abokina Yarima, wata yarinya ta kira shi daga Kano. Da ya daga, yanayin kalmar da ya fara gaya mata na fahimci budurwarsa ce. So muna aiki ne, ya sa wayan free hand ya ajiye. Suka gaisa da shi da yarinyar, sai take ce mai, "Kana ina, Yarima?" Ya ce mata yana Abuja. Ta ce mai, "Gobe zan zo wajenka." "Zaka zo wajena? Zaki zo wajena? Eh, lafiya, me ya faru?" Sai take ce mai, "Mamanmu ne ta kore ni a gida." Ya ce, "Mamanku ta kore ki a gida kuma? Me ya faru mamanku ta kore ki?" Da dai tana mai kwana haka, da ke akwai soyayya mai ƙarfi, sai ya dan matsa mata. Sai ta ce mai, "Wallahi abin da ya faru shine mamanta ne ta ji labarin cewa ita yarinya kenan take ba da labari. Bari muku bayanin yadda ta yi. Mama na ne wallahi ta ji labarin wai mun yi lesbian da ni da ƙawarta, shine ta kore ni a gida." Ina gefe na dawo kusa da wayar saboda abin ya ɗaure min kai, wannan wani irin magana ne? Sai Rima ya ce mata, "Dama ke yan lesbian ce?" Sai ta yi shiru. Sai ce, "To garin yaya kika yi lesbian da ƙawar mamanki har kika bari kuma mamanki ta sani? Ba dole ta kore ki a gida ba? Ai ta yi daidai, kaza kaza kaza." Sai ya fara zage zage, ya fara faɗa. Sai ta ce mai, "Ke dan Allah tsaya ka ji, ba wai fa ta kore ni a gida ba ne saboda zafin lesbian din da na yi ba fa. Ba fa ta kore ni a gida ba ne saboda wai tana jin zafin ni na yi lesbian da ƙawarta. Koran fa da ta min a gida, tana kore ni, ta kore ni a gida ne wai bana kishinta saboda na je na yi lesbian da wata ba da ita ba." Sai abin ya ƙara ɗaure mana kai. Sai ya rima ya shiru, ni ma ya shiru. Sai ya kalle ni, sai ce, "Ban gane ba." Sai ta ce, "Yarima, bari fito in gaya maka gaskiya. Ina cikin masifa, Yarima, ina cikin damuwa. Yarima, ban sanya ake lesbian ba. Mahaifiyata ta haife ni, ita ta koya min lesbian, saboda tun muna ba mu san menene ƙarfin sha'awa ba, mamanmu ta fara koya mana menene ake nufi lesbian, da ni da kanwata, kuma tare take yi da mu." Na rantse da Allah, a kunne na aka yi wannan abun. Kuma tun da kuka ji ina ambatan sunan wani, na san zai zama shaida akan haka ne. Yarinya ce ta yi lesbian da kawar mamarta. Sai maman ta ji labari, sai ta ce ta bar mata gida saboda ba ta kishinta. Ya za a yi ita uwar tana lesbian da yarta, kuma yarta dai ta ba mu wata kawarta kanta? So ita ba ta kore ta dan zafin lesbian ba, a'a, wai kishi take, yarinyar ba ta kishinta da har za ta iya zuwa ta ba mu wata kanta ba ita ba. Tana lesbian da 'ya'yanta guda biyu, da yaya da kanwa, saboda ɗaya ta yi da wata ƙawarta, shine ta ce ta bar mata gida. Yawa, part na maganan da nake yi, jama'a, ban san ko kun fahimce ni ba. Magana nake akan yarinyar da mahaifiyarta take lesbian da ita, kuma mahaifiyar ta kore ta a gida saboda ta ji labarin cewa yar ta je ta yi lesbian da ita, ƙawarta, ƙawar maman kenan. Ta kori yar a gida, ta ce ba ta kishinta. Duk wanda yanzu yake kallon bidiyon nan bai ji kan maganan bai koma bai shiga page ina, zai ga bidiyon da ne na farko. Wato jama'a, ina so ku gane wani abu.
Wallahi tallahi, da ka auri macen da take lesbian a waje ka san 'yan lesbianity ne, wallahi tallahi gwara ka auri macen da ka san sace-sace take yi. Idan ta samu wadata, in Allah ya mai shiriwa ce ta shiru. Amma jama'a, kun ga wayannan matan 'yan lesbian, na rantse da Allah da Annabi, ba kowa Allah yake ba wa zuciya su yi aure su daina ba. Wasu in kuka aure su, za su dinga janyo abokan lesbian ɗinsu ne zuwa cikin gidan aurenku akan gadonku bayan kun fita nemo musu abin da za su ci. Wasu kuma ƙannanku da kuka ebo daga gidan iyayenku. Wasu kuma, billahi lazi, ina irin yaran da kuke kawo musu 'yan mata da suka dan fara girma, ku ce wai 'yan kwanan sati 2 wanda za a dinga aika, wallahi su suke fara batawa. Wasu kuma 'ya'yan da za ku haifa da su, za ka ga matarka ce ta sunna, kuka yi aure, kuka haihu, kuka haifi 'ya, wallahi saboda masifar lesbian sai ta jira 'yarku ta girma, in Allah bai kare ba ta. Yanzu wannan menene? Mace ce mutum ya aura 'yan lesbian, gashi ta haifi yara guda biyu, duka ta koya musu lesbian, kuma ita take tsirara a gaban su, ta ma 'ya'yan nata tsirara, sannan kuma suke lesbian tare. Kana can kana nemo abinci, ana gidanka ana luwaɗi. A to me bambancin da luwaɗi da lesbian? Duk abu ɗaya ne, duk hukuncinsu ɗaya ne a wajen Ubangiji. Amma mu mazan yanzu, namiji ya san mace 'yan lesbian ce, amma iya neman ta yi soyayya da ita, saboda mu maza munafukai ne. In aka ce mutum ɗan luwaɗi ne, sai kaga kana kyamar shi, duk inda ka zauna kana zagin shi, amma budurwayanka majority 'yan lesbian ne. Bari in gaya muku wani abu, abin da maza suke yanzu fa, mazan mu yanzu, gayun mu fa yanzu maza an fa fi neman mata 'yan lesbian saboda an ce sun fi iya lashe-lashe. Ba ƙarya ba ce, duk uban da ya so ya ce na yi maganar banza ma ya faɗa. Gayu yanzu sun fi son mata 'yan lesbian saboda sun ce matan sun fi musu shafe-shafe da menene, su ne shegun. Saboda na rantse da Allah da Annabi, idan ka san mace tana lesbian, ko ce maka ta yi ta daina, karka aure ta. Idan ka san mace 'yan lesbian ce, wallahi ko ta ce maka ta tuba ta daina, wallahi karka aure ta. Hakan ne zai sa ma matan su dinga kyaman shiga abun. Amma yanzu billahi lazi, idan ka ga 'yan mata, musamman musamman, kar in kama suna a ce kaza kaza, ban kira sunan kowa ba, bare mutum ya samu dama. Wallahi in ka ga mata 100 yanzu, kusan 90 'yan lesbian ne.
Barka da dawowa. Kun dai ga irin abin da ya faru da kuma yadda labarin ya kasance. Lalle ya kamata jama'a ku gane cewa fa Allah abin tsoro ne, domin ko duk iskancin da ka yi wata rana zai kama ka. Saboda haka bai dace ba kowa ya dinga aikata abin da yake so saboda son zuciyarsa. Ya kamata a dinga sara ana duban bakin gatari. To da fatan dai Allah Ubangiji ya shirya sannan kuma ya kare na gaba, amin. Labari na gaba kuma shine fitaccen jarumi kuma sarkin Kannywood Ali Nuhu ya yi magana akan auren G-Fresh da Sadiya Haruna. Hakan ya biyo baya ne tun lokacin da aka ga wani faifan bidiyo da G-Fresh ya wallafa a shafinsa na TikTok, inda yake nuna yadda Ali Nuhu yake faɗan albarkacin bakinsa akan auren, inda Ali Nuhu ya shawarce su ya kuma ba wa ma'auratan shawarwari masu kyau. To ga nan dai bidiyon dai, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe mana. Ku sha kallo lafiya.
Barka da warhaka, magana ake ta aure. Mutumin ya shigo layi.
Me faru?
Allah ya sanya alheri.
Me faru?
Sannan kuma me ya faru? Ya kamata a ce a wannan aure da aka yi shi mai muku addu'a na Ubangiji Allah ya sa a zauna lafiya, Ubangiji Allah ya kawo zuri'a ɗai ba. Baya ga haka, amarya da ango ba sai an yi haƙuri. An yi aure, shi aure yawanci dama idan aka yi shi, abin da zai biyo baya sai haƙuri da kuma juriya a tsakani. Wannan shi yayi ne kamar simintin da yake sawa aure yake daɗewa. Allah ya tabbatar da alheri.
Sweetheart, sarki ya mun faɗa, ya ce mun ko me kika min ya
Amma ba ka san dokta ta ce.
A na sani mana.
Yawwa, to.
Sarki, to ai ni ma Kai uba ne ai ni a wajena.
A riƙe min yata.
Me faru? Uba ya yi magana.
So thank you so much, ladies and gentlemen. We're talking Kannywood in here. Masha Allah, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Me faru?
Kano State material, jiki din madara. Jiki din madara. Jiki din kubewa ɗanya.
Barka da dawowa. Kun dai ga irin abubuwan da Ali Nuhu ya faɗa da kuma irin shawarwarin da ya ba wa ma'auratan, wanda hakan ya jawo jama'a da dama suka ji wannan abun da Ali Nuhu ya faɗa abu ne mai kyau.
Sai dai shi kuma G-Fresh a ta wani ɓangaren shine yana ta ihu, yana ta me ya faru, me ya faru, wanda kuma hakan ya jawo masa cece kuce ba ƙarami ba. Inda jama'a da dama a comment section ɗinsa suka dinga nuna ɓacin ransu, suna cewa bai kamata ya dinga yin irin wannan abu a gaban Ali Nuhu ba. Ko babu komai Ali Nuhu ya girme su a shekare, sannan kuma a masana'antar ma shine uban kowa. Lalle G-Fresh ya tafka kitimurmura, domin ko hakan bai dace ba kwata-kwata abin da ya wa Ali Nuhu. Lalle ya kamata G-Fresh ya dinga ganewa cewa akwai manyan mutanen da bai kamata ya dinga irin wannan shashancin a gabansu ba. Sai dai a ta wani ɓangaren Ali Nuhu bai ko damu da abin da yake yi ba ma, ya share ya yi fuska, shi dai yana ta bashi shawarwari a cikin wasa da dariya. Wanda hakan ya mugun ba wa mutane sha'awa, inda suka ce lalle babba babba ne, kuma in ka fi mutum a shekare bai kamata ka biye masa ba a duk wani yarintan da zai yi. Lalle ya kamata kowa ya dinga koyi da Ali Nuhu da kuma irin yadda ya riƙe mutuncinsa a masana'antar Kannywood, domin ko ba ƙaramin aiki ba ne mutum ya yi shekara kusan fiye da 20 yana kan sana'a ɗaya, amma kuma bai taɓa samun matsala da kowa ba. Lalle Ali Nuhu ya cancanci yabo da kuma jinjinawa a gurin al'ummar Najeriya da ama Afirka baki ɗaya. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.